Tatsuniyar gidan baƙi, gata nan gata nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A garin Gabasawa akwai wani gida mai suna gidan baƙi. Gidan ya kasance haɗaɗɗe, ƙaton gida wanda yake da kayan alatu daban-daban a cikin wannan gida. Gidan ya ƙeru tun daga waje, idan har ka ga wannan gida za ka ji ya burge ka sosai, ballantana ma idan har ka shiga ciki. Za ka ga kayayyaki daban-daban, dukkanin abin da kake buƙata a cikin wannan gida za ka samu. Gidan ya kasance dukkanin wani baƙo wanda ya sauka a wannan gari, to bai da wajen masauki sai wannan gida. Take a nan zai shiga wannan gida domin ya zauna ya yi rayuwarsa yanda yake so, kuma ya yi abin da ya ga dama duk lokacin da yake so. Haka wannan gida yana da wani abu guda ɗaya, dukkanin wanda ya shiga wannan gida baya daɗewa a duniya. Mutanen cikin wannan gari suna kiran gidan da suna gidan ƙare kukanka. Idan har ka shiga, to ba za ka fito ba, don ba za ka samu hanyar fitowa ba, sai dai hanyar shiga ka sani, banda ta fitowa. Haka dukkanin baƙon da ya zo bai da wani masauki sai wannan gida. Dukkanin baƙon da ya zo bai da masauki sai wannan gida, mata ko maza. Bayan wani lokaci sai aka samu wani bafatake wanda shi aikinsa yawace-yawace na gari-gari. Sai dai duk garin da ya sauka yakan iya zama a wannan gari ya yada zango na ɗan wani lokaci kafin ya yi gaba. Isarsa ke da wuya cikin wannan gari, sai ya ga babu gidan da ya burge shi irin wannan gida. Haka aka yi, ya samu wannan gida ya shiga, ya zauna ya dinga mu'amalarsa sosai tamkar a gidansa. Kowane lokaci yakan kwana ya tashi. Wata rana ya kwanta baccin ya ƙi yiwuwa. Yayi yayi ya yi bacci, amma hakan ya ƙi samuwa a tattare da shi. Cikin dare lokacin da bacci ya yi ƙaranci ya ƙi samuwa, ya zauna ya takure, shi dai ya rasa abin da yake masa daɗi. Jim kaɗan sai ya ga gadon da yake a kwance yana juyawa, yana juyawa. Abin ya dinga ba shi mamaki, haka aka dinga wasa da shi a cikin wannan gida. Abin ya ba shi mamaki matuƙa ganin abin da ya faru da shi a wannan dare. To masu kallo da saurare, ku ci gaba da min sharing da kuma danna min subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Washe gari da safe, bayan gari ya waye, ya dinga mu'amalarsa a cikin wannan gida. Yana mu'amalarsa dare ya ƙara yi, ya kwanta ya yi bacci har da munshari. Baccin da ya tun da ya shigo wannan gida bai taɓa bacci irin wannan ba, sai dai tun daga wannan lokaci baccin ƙarshe yake yi. Dukkanin wanda ya zo wannan gida a lokacin da washegarin ranar da zai mutu, to zai yi bacci sosai, baccin da bai taɓa yi a rayuwarsa ba. Haka aka yi wannan mutumi bafatake washegari ya mutu a cikin wannan gida. Sai dai wannan gida yana da wani abu guda ɗaya. Dukkanin wanda ya shiga, to fa idan har ya mutu a cikin wannan gidan, gawarsa ma ba za a samu ba. Haka wannan gida kowane lokaci haka yake kasancewa tare da wanda dukkanin wanda ya zauna a cikin wannan gida. Mutanen cikin wannan gari har suka fara tsegumi a kan wannan gida, domin wani lokaci akan ganin wani ya shiga cikin wannan gida tare da shi da iyalansa, amma kuma ba za a ga fitowarsa ba. Haka za a zauna a ta zuba ido, ba za a taɓa ganin lokacin da mutum ya fito ba, amma za a iya ganin lokacin da wani ya shiga. Haka mutane daban-daban suka dinga ƙorafi Game da wannan gida. Har aka samu wasu daga ciki a cikin wannan gari suka haɗa ɗan wani ƙwaƙƙwaran taro a tsakaninsu domin su je su zauna da ainihin mai garin wannan gari, su gaya masa dukkanin abin da yake faruwa a tattare da su. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba, dandanan suka yi hanzari domin isa fadar mai gari. Suka je suka samu mai gari tare da maƙarrabansa, yana zaune yayin da yake hutawa. Suka gaya masa dukkanin abin da yake tafe da su, suka zayyana masa daga farko har zuwa ƙarshe. Mai gari ya haɗa su da dakaru domin a je a samu waye mai wannan gida. Sai dai dukkanin faɗin garin babu wanda ya isa ya nuna maka asalin mai gidan. Haka suka yi bincike, suka yi bincike, suka gama, ba su samu mai gida ba. Suka koma suka gaya mai gari dukkanin abin da suka yi da kuma abin da suka gani. Suna zaune ba su tashi ba, katsam sai ga wani baƙo ya iso fadar mai gari. Yayin da ya zauna, ya musu sallama, suka gaisa da mutanen da ke gefen mai gari. Yake cewa mai gari gashi ya zo, amma baƙo ne, don haka bai da masauki. Yayin da ya ji tattaunawar da mai gari suke yi tare da maƙarrabansa, nan wannan baƙo ya nemi alfarma wajen mai gari domin mai gari ya ba shi dama da umarni ya je ya ga wannan gida. Mai gari ya ba shi dama, ya haɗa shi da wasu wakilai ba su wuce mutum biyu zuwa uku ba, domin su je su nuna masa wannan gida. Zuwansu ke da wuya, ana zuwa sai ya ga wannan gida haɗaɗɗe. Gidan ya burge shi sosai kuma ya ba shi sha'awa. Suka nuna masa suka ce, wannan ne gidan. Wannan baƙo ya gaya musu cewar zai shiga cikin wannan gida. Mutane suka dinga hana shi, amma ya dage lallai su je su gaya mai gari cewar shi lallai zai shiga wannan gida, kuma dukkanin abin da yake wannan gida zai zo ya sanarwa da mai gari. Haka aka yi, ya shiga cikin wannan gida kamar yadda kowa yake shiga, ya ga abin da yake ciki da irin kayan alatun da yake cikin wannan gida. Bafataken ya kasance mutum ne mai abin al'ajabi da kuma ban mamaki a tattare da shi. Haka ya kwana cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Washe gari aka yi masa kamar yadda ake wa ragowar dukkanin wanda ya shigo, amma da yake shi ma a shirye yake, haka suka dinga fafatawa da hatsabiban da suke cikin wannan gida. Suka dinga fafatawa, ƙarshe har ta kai ta kawo da ya samu nasarar kore su daga cikin wannan gida. Haka wannan gida ya dawo ya zamto kamar kowane gida da ke cikin wannan gari. Mai gari ya yi farin ciki sosai kuma ya yi murna da zuwan wannan baƙo da ya ziyarci garinsa. Gashi ya dawo da garinsa wani abu da ya rasa na farin ciki, sun dawo suna jin daɗi da annushuwa. To masu kallo da saurare, ku ci gaba da min sharing da kuma danna min subscribe domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare.